A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai magana, gwamnati iyatawa ita wannan gwamnati ta APC, musamman ta jihar Katsina ƙarƙashin gwamna Aminu Bello Masari. Gwamnati ce wadda ta shigo a 2015, kuma a kwana a tashi, wato watan 12 na 2021, kusan watanni suka rage a shiga cikin harkokin zaɓuɓɓuka, musamman na share fage. Idan an samu dokar zaɓe hannu, to ba za a kai watan 8 na shekara ta 2022, wato ma'ana nan da wata 9 kowace jam'iyya ta gama fidda gwanayenta da za su tsaya mata takara a kowane mataki kafin a watan 8 na 2022, wato wata 9 masu zuwa kenan, in shugaban ƙasa ya sa dokar hannu a bisa ga yadda majalisa ta tsara. A gwamnatin jihar Katsina ta yanzu, kamar yadda muka sha faɗi, ta gaza cika alkawulan da ta yi al'umma, kuma ita ce gwamnati da ta zo ta kurari da ikirari cewa za ta yi aiki don talaka, za ta yi aiki na jama'a, za ta ɗaukaka kaza, za ta faɗaɗa kaza, za ta inganta kaza, za ta yi gwamnati bisa faifai. Ma'ana baka da buƙatar ka tambaya, kamar ƙwarya ce wa in tarawun ɗin ƙofar ƙaura, kaga yan akwai abu saman ta ba sai ka tambaya ba, da ka zo za ka gani. To sai gashi kusan gwamnatin ta koma cikin akurki ake yin ta, ba bisa faifan ba.
Me yasa ka ce haka?
A yau babu ɗan jihar Katsina, ko mai gwamnati ko kuma wanda ake mulka, wanda zai fito ya ce ga iyakar bashin da gwamnatin jihar Katsina ta ciwo ma jihar Katsina daga ƙananan hukumomin 34 zuwa ita gwamnatin jiha. Kaga ba magana bisa faifai, wanda baka iya faɗin ma nauyin da ke kanka na bashi. Na farko kenan. Na biyu, ba mai iya faɗin kuɗaɗen da gwamnatin jihar Katsina ta samu kai tsaye yanzu daga shigowarta zuwa yanzu.
Amma
Sannan ƙidaye suke, amma ba a bayyana ba. Ai ƙidaya daban, bayyana daban. Duk kafar rediyo nan da ake magana, al'umma na da damar su ji. Wace kafa aka fito aka yi irin wannan bayanan? Babu tsari na mi al'umma ya damu da shi, me suke so. Rashin wannan tsari ya kusan kawo cewa shekarun nan 8 babu wani abu cikakke na ci gaba da zaka gwada wanda wannan gwamnati ta yanzu. Ka diba ka ga ana ban kwana da barin gwamnati, ka ɗauko wai za ka yi gadar ƙasa. Gadar nan ta ƙasa, yes, ana son ci gaba, amma ci gaba mai ma'ana wanda al'umma suka kawo a wurin.
Yanzu ma abin da gwamnatin ta gani kenan, ganin cunkoson da ke da kwai da ɗimbin al'ummar da ke wannan jiha, yasa ita wannan gwamnati ta ga yin hakan zai sauƙaƙe zirga-zirga a cikin jihar Katsina kenan. Ba ku kallon wannan a matsayin aiki wanda ya kamata a ce shine aka yi a yanzu?
Ba lokacin shi bane. A cikin rani kawai sai ka kama saran gona kana shuka, wai kana tsammanin ruwan sama nan da wata 5 zai fito. Ita gwamnatin PDP gwamnati ce aka yi ta mariganyi Alhaji Umar Musa Yar'adua da Barista Ibrahim Shehu Shema. Wannan gwamnatoci biyu da aka yi masu hangen nesa ne. An hango ma Katsina abubuwan da ya kamata a yi mata a shekaru kusan 20.
Me kake nufi da hakan?
Ma'ana, jami'ar Umaru Musa Yar'adua da aka yi a lokacin da gwamnatin PDP ta shigo, duk jihar Katsina ba inda ake bada ake karatun digiri. Aka yi tunanin ya kamata lallai a samu inda za a riƙa karatun digiri. Yau har digirgir ake yi a jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Kuma wannan magana cinkoso na gari, ka ce za ka yi gadar ƙasa, wannan ring road da gwamnatin Ibrahim Shehu Shema ta yi shine maganin cinkoson cikin garin Katsina har shekara 10 mai. Ai da lissafi aka yi ring road. Idan ka taho daga Dutsen Ma za ka tafi Daura, ba ka buƙatar ka shiga cikin Katsina ka haɗu da cinkoso, sai kawai ka bi ring road ka tafi Daura. In ka taho daga Kaita za ka tafi Dutsen Ma, ba ka buƙatar ka ratso ta ƙofar Soro ka haɗu da cinkoso ka bi ta ƙofar Kaura, sai ka bi ring road ka ɓulla hanyar Dutsen Ma. In ka taho daga Batsari za ka tafi Daura, ba ka buƙatar ka ratso cikin cinkoson cikin Katsina. Haka in kana cikin ƙoƙuwar Katsina misali ma za ka tafi Daura, to ko da hanyar ƙofar Durbi cinkusa take, sai ka fita ta ƙofar Sauri. In a wannan ma cinkushe take, kama fita ta ƙofar Guga ka hau ring road, minti nawa za ka fito ka hita daga cinkoso. So wannan hangen nesan yasa aka yi ring road. Kuma ita ring road, duk inda za ka shigo birnin Katsina sai ka ratso ta, ta zagaye garin Katsina gaba ɗaya. Saboda in ka ce wai ka yi gadar ƙasa ƙofar Ƙaura, to wanda bai zo ƙofar Ƙaura ba fa ko ganin ta ba zai ba.
A shugaban jam'iyya, ku fa ne ake ji a kafafen yaɗa labaru kuna cewa har yanzu wannan gwamnatin ba ta yi wani aikin a zo a gani ba. Ba ganin wannan wata gagarumar nasara ce?
Ka san ana so a zo a ga abin da ya kamata.
To me ya kamata?
Abin da ya kamata, kamar yadda yanzu ake samun cunkoson birni saboda dalilai da dama na rashin tsaro, na wahaloli, jama'a duk sun rugo sun dawo cikin garin Katsina. To al'umma ta ƙara yawa, kuma al'umman nan kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan Najeriya dama ya zanna duk inda yake so. Ba yiwuwa mutanen nan su taru a cikin garin Katsina ba kai musu mafita ba. Na farko tukun kiwon lafiyarsu, na biyu iliminsu, ba ma magana tukun sauran abubuwan da za a ce na sana'a da aikin yi ba. To lahiyar shine idan da Yau gwamnatin Katsina sai ta ce to al'umma ta karu a cikin Katsina ta yi yawa, asibitin can da Ibrahim Shehu Shema ta kashi ta hanyar asibitin ta hanyar Dutsen ma ta yi kaɗan. Tura Yar Aduwa da Malam Umar sun kaɗan. General Hospital da muka fara gyara muka kasa shekara 5, ita ma ta yi kaɗan. Sai a ce a je can wajen Dubai Market a share kataɓaran fili.